Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wadudi. Kashfil ghummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Sirrin da nake so in bayar yau kenan, Fatuhu Arahman. Mai gida, kana jin sunan Fatuhu Arahman ko? Da ake sa kan zobe. In ka saka zobe ɗin a hannunka, Allah zai baka buɗi. Wannan shi ne. Taurarin da suke duk duniya wanda suke sararin samaniyan nan, duk sunayensu yana, duk sunayensu yana cikin. In ka iya darbu, za ka iya darbu, saboda masa hatimin zan ɗauke shi mai kyau in ɗaura. Mai gida, inda muke yanzu mun wuce neman kwastoma. Inda muke yanzu mun wuce neman suna. Inda muke yanzu lada muke buƙata, ba kuɗi ba. Ba wai neman zama a san ka a kan karya ba. Ba ma amfani wannan lokacin da muke bukatan wannan lokacin ya wuce. Yanzu halin da muke ciki, mun ce Allah, mun ce Annabi. Kaga, ka ce Allah, ka ce Annabi, bai kamata ka sa cuta ko kuma neman point a gaban zero ko kuma neman samun ɗaukaka ko kuma neman kuɗaɗen mutane. Ka ce Allah, ka ce Annabi, su za su iya ma. Na Allah ba ƙarewa. Na Ubangiji ba ta ƙarewa. Insha Allah, wannan zobe duk wanda ya gyara, billahi tallahi, za ka san Ubangiji wahidu jabbar. Saboda wannan, kar ka ce na yi maka, zan haje hatimi ka gani ka yi wa kanka. Saboda me yasa akwai tsada? In ni zan ɗauki alwala, in na ɗauki alwala, na yi alwala, na ɗauki alkalami, na ɗauki tawada, na zana, na gama. Na nema zobe ɗin na saka tukunya na tafasar, ya shanye rubutun. Na sake kama zobe ɗin, in zauna in buga maka hatimin nan a saman zobe ɗin. Akwai gun da ake sawa, zan zo in gaya ma, sai in je in saka a wajen. In ƙara zuwa in cire. In baka ka saka a hannunka. Za ka kashe kuɗi da yawa fa. Amma ko nawa ka kashe ba za ka yi da na sani ba, da izinin Ubangiji. Ai in ka kalle ni ma ka san ba na son kuɗinka. In ka ga idona ma ka san ban son kuɗinka. Ba wai fariya ina da shi ne ba. Alhamdulillah ne kawai. Ka gani? Kogi ba ta ƙi daɗi ba. Duk kuɗinka ba ka, kana son karuwa. Amma mutanen duniyan ne yanzu, in ka nuna musu kaman wani abu sai da kaza, sai da kaza, za su ɗauke ka kaman waɗanda suka taɓa cutansu daga baya. Su ma suna da gaskiya. An cuce ka sau ɗaya, an cuce ka sau biyu, an cuce ka sau uku. Duk wanda ka gani, in ya yi maka kama da irin wa'ancan, za ka yi zargi. Gaskiyan ku ne. Duniyan nan ba amana yanzu. Ka yarda da mutum zai ci amananka banza. Allah ya raba mu da maciya amana. In Allah da zan yi muku bidiyoyin yanzu yanda ranku yake so. Tabbas kuma idan na yi bidiyoyin nan, mai gida, za ka daɗe kana jin daɗi saboda hatimi uku zan ba da. Wanda ya gyara wa'annan hatimi, ƙanina ne, uwa ɗaya uba ɗaya, shi ya yi. Shi ma dangerous ne, ba ana cewa ni ina da baiwa kaza kaza ba, to shi ma dangerous ne. Yasa na gaya maka, na ce wannan mission ne na Ubangiji, in bai dakatar ba, ba zai tsaya ba. Ko babu ni, akwai zaki, kai akwai zakuna da yawa wanda na gyara wanda tsakanina da su kaɗan ne. In na bari su za su ɗauka. Sai inda mai ya ƙare ko kuma sai inda Ubangiji ya ce ya tsaya. Kar ma ka ba kanka wahala da binne-binne da munafurci. Madata, ka gani? Hatimi uku nan nake son ba ku yan uwa yanzu su. Bi iznillahi ta'ala. Na daɗe ban yi bidiyo ba, amma yanzu zuciyanku zai yi sanyi, masoyina. Kai ko kai maƙiyina ne, zuciyanka zai yi sanyi idan na ba da wannan.
Saboda za ka san ba ƙarya ciki. Ko jahili ne kai, in ka ga yadda aka gyara hatimin nan, za ka amince. Sai yasa nake cewa wani lokacin kaga nema aiki bai ba, tabbas daga gun Ubangiji ne, amma ni ma da gangan ne. Duk aikin da zan ɗauka in bare yi ba, da kaina ma zan san Allah bai bani nasara kan aiki kaza ba. Ku je gun wani. Ina gani a bincike. Ta yaya kuma zan karɓi kuɗinka na san ban da nasara magance ma matsalan ka? Ai daga nan ma cuta ya shiga ba. Kar ka kira ni a waya, kar ka zo gidana, kar ka gaishe da ni, ba na son kuɗinka. Ka zauna garin ku, ka yi ayyuka. In ba za ka iya ba, ka nemo wani malami ka bar ni. Ba na son kuɗinka. Ba na son kuɗinka. In Allah ya yarda.